Kanmu jama'a, kamar yadda muka ce ku turo tambayoyinku, za mu ɗauke su in Allah ya yarda yanzu ɗaya bayan ɗaya mu amsa. Tambayar a yau ita ce, likita, ‘yata tambayar ‘yata shekarar ta 10, kuma ina zargin ta fara al'ada, wato jinin haila, amma bata faɗa min ba. Haka ranar nan na shiga cikin ɗakin ta, na ga pant ɗinta har da discharge, wato ruwan nan na gaban mata da suke gani. Na rasa yadda zan yi. Hankalina du ya tashi. Amsa a nan ita ce, ‘yar uwa, wannan sam ba abin tayar da hankali ba ne. Amma kafin mu shiga cikin darasin, akwai abin da nake so na kira na jawo hankalinku ‘yan uwa ma'aurata kunne masu yara mata da maza. Mun kai wani zamani da ya kamata a ce iyaye suna zaunar da 'ya'yansu suna koya musu alamomin balaga, wato puberty. Yara suna iya fuskantar alamomin daban-daban, ya danganta da wata yarinyar mace zuwa ga wata yarinyar mace. Akwai yaran da yawa ba sa iya tunkarar iyayensu su gaya musu yaya suke, saboda babu fuska ko kuma a ce ana kunya. Shin za ki zauna ne ko za ka zauna da wannan kunyan ne baka koya wa ‘yarka ko ɗanka ba, gwara ka gwammace wasu daga waje su je su koya musu abin da ba haka ba ne? Ai kuma yaya ne ya kamata ku iyaye ku koya wa ‘ya'yanku tun kafin su san wannan abin. Kamar yadda ta yi magana ta ce ‘yarta ‘yar shekara 10 take, tana zargi, ba ma ta sani ba kenan, tana zargi ‘yarta ta fara amma ta ga farin ruwa akan wandonta, abin ya ɗaga mata hankali. To bara mu fara. Balaga, bincike ya nuna cewa tsakanin shekara 8 zuwa shekara 14 mata ta nan shekaru suke fara balaga, amma ya danganta tsakanin wata yarinya zuwa wata yarinya. Akwai wasu ma da suke iya farawa al'ada a shekara 7. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai alamomi, wasu kuma za mu iya gani a zahiri a ido, wasu kuma emotion ne, wato yanayin da za su yarinya za su dinga ji a jikinsu. Za ku lura da cewa in lokacin balagar yarinya tana tsaye, girmanta ya ƙaru a lokacin tana tsaye. Na biyu kuma za ku lura da cewa mamanta ya ɗan fara fitowa, har ta kai ga wasu ma yaran sun gwammace idan sun ga wannan matsalar su je su nuna wa class teacher ɗinsu su ce ga abin da suke gani, shin wannan abin daidai ne? ‘Yar uwa da ɗan uwa, ya kamata kafin ‘yarka ta je wajen malamar makaranta, ai a tunanina ya kamata a ce wajen ku ya kamata a fara zuwa. Ya kamata ku nuna musu cewa yanayin girma ne, kowace mace tana fuskantar wannan kuma ba matsala ba ne a lokacin girma. Na uku kuma, ku nuna musu cewa akwai wasu gashi da za su dinga fitowa daga jikinsu, misali a hammata ne ko kuma a gabansu ne. Wannan ma ku nuna musu alamomi ne, ba matsala ba ne. Sannan kuma kamar wannan tambayar, yayin da tambaya ta yarinya ta fara tasawa, ta fara balaga, tana fuskantar ruwan gabanta yana fitowa fari, kuma wannan dalilin da ya sa shi yake fitowa wajen yana wanke kansa da kansa. To a wannan lokacin a matsayinki na uwa ko uba, ya kamata kafin lokacin ku zaunar da 'ya'yanku mata, ku nuna musu cewa idan sun ga wannan yanayin su zo wajen ku su faɗa muku. Ku ba su filin da duk abin da yake damunsu a jikinsu za su zo wajen ku su faɗa muku, ba wai su je wasu suna koya musu a waje ba. Saboda me? Duniya fa ba yadda take a da take yanzu ba. Kar a je wanda za su koya musu abin su ba haka suke ba. A lokacin ne ku za ku iya koya mata muhimmancin tsarki, muhimmancin wanke pant ɗinta, a'a yaya ya kamata su dinga canza pant ɗinta. Duk a wannan lokacin ne za ku koya mata. Ku janyo su kusa da ku, duk abin da ya dame ta za ta zo ta wajen mahaifiyarki, mahaifiya ko kuma wajen mahaifi. A nan ne za ku koya musu yadda ake shaving, wato yadda ake yanke wannan gashi. Shi ma ku zaunar da su ku nuna musu a bayyane a zahirance. Akwai wani abu kuma kan ƴar tsanan nan ku dinga nuna musu. To kafin mu ci gaba, bara mu sake duba muku wani abu. Sannan ku koya musu mahimmancin yin wanka. Akwai abubuwan da muke kiransu yayin da mace ta fara balaga, Suna yin tasiri a jikin mace. Za ka ga in tana zaune za ta dinga jin wari hakan nan ma hammata ko kuma matsi matsi haka da sauransu. To wannan ya kamata ku nuna musu muhimmancin yin wanka aƙalla sau biyu a rana, koya musu yadda za su dinga yin amfani da man nan da ake shafawa a hammata, saboda duk waɗannan abubuwan suna kau da wannan warin. To duk waɗannan alamomi ya kamata. To bara mu zo kuma wani abu da yana da matuƙar muhimmanci a tattare da ƴa mace, wato jinin al'ada, menstruation kenan. Ya kamata iyaye mata ku zaunar da 'ya'yanku, ku yi guiding ɗinsu, ku gaya masu shin menene ma wannan tun kafin abin ya zo. Ku janyo su kusa da ku, ku gaya masu za ku fara girma a wasa da dariya. Kamar amma ba wai iyaye ku dinga ɓata rai ba, to ke za ki fara al'ada, to wallahi idan kika fara kaza kaza kaza. Haba ƴar uwa, ko kuma ki ce a'a ƴata ta kaina, kina fa girma, za ki zo ki fara kaza da kaza. To ai ku kanku ma masu kallo kun ga bambanci tsakanin wancan da wannan, ko ba haka ba? Da wasa da dariya, saboda a lokacin shekara 8, shekara 9 yara ne. Dole da brush ina so kuna sa ido suna yin sa, suna aƙalla sau biyu a rana, saboda a wannan rana ƙananu ne, ba su kai da girman da za su iya kula da kansu ba. Shi yasa ya kamata, yana da muhimmanci iyaye mata ku dinga tirena su akan wannan abun. Al'ada, ku nuna musu menene al'ada, komai da yanda ya danganta da shi, da yanda za ta dinga tsaftace kanta, da yanda za ta dinga canza pad ɗinta, wato ɗan kamfai, da yanda za ta dinga amfani da pad, wato ƙunzugu shi ma, da kuma duk wata tsafta dai a lokacin da take al'ada. To ƴan uwa, lokaci ne iyaye ya kamata ku zauna da 'ya'yanku, ku zauna da su, saboda wasu suna can a waje jira suke 'ya'yan su fito su gaya musu abin da za su gaya musu. Duk da dai na san a wasu makarantun ana koya wa yara irin wannan tun daga ma ƙaramin makaranta. To amma kafin ta kai ga yarinya ta je makaranta a shekara 7, tun da shekarun farkon fara balaga ne yake shekara 8 zuwa 13. To daga lokacin shekara 7 ya kamata a dinga koya wa yara irin waɗannan. Wasu ma akwai motsi da zai canza a lokacin, za ku ga yarinya ta fara rashin jin magana, wata kuma za ku ga ba ta son yin magana, wasu kuma sa'in za ku ga tana cikin farin ciki, wani sa'in kuma ba ta son ma kwata-kwata abin da zai dame ta. Duk abin da aka dame aka yi mata yana ɓata mata rai. To irin waɗannan fa suma matsaloli ne da ya kamata a kula da su. To da fatan dai za a fahimta kuma za a ɗauki darasi. Na gode, kar ku manta da yi min comment da liking, subscription.